شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci ta tashar mu na Albani TV Kainuwa da Shan Allah, cikin wannan shiri namu mai taken Ramadana a tarihi, a inda muke kawo muku takaitattun bayanai game da wasu muhimman ababe da suka faru a cikin tarihin dauloli da zamunan musulunci a cikin ɗaruruwan shekarun da suka gabata. Wannan shine turmi na 17 insha Allahu a cikin wannan jeren giya mai albarka. Kamar kullum, a yau ma za mu ambaci wasu muhimman kanun labarai da suka shafi tarihin dauloli da zamunan musulunci na ababen da suka faru a cikin watan Ramadana mai albarka. Abu na farko shine a irin wannan rana ta 17 ga watan Ramadan a shekara ta biyu bayan hijira, Allah ya rasuwa wa Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato mata Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wa anha, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan rana ta rasu a cikin watan Ramadana mai albarka. Sai kuma yaƙin Badar, wanda muka ji a shirin da ya gabata, wato kashi na 16, cewa musulmai sun fita a wannan rana. A wannan rana kuma ta 17 ga wata aka gabza wannan gagarumin yaƙi wanda Allah ya kira shi da suna Yawmul Furqan, Yawmul Taqal Jam'an, wato ranar rabe gaskiya daga ƙarya, wanda sojojin kafirai mutanen Makka suka taho su wajen 500,000 cikin shiri da ainihin wato cika baki da jiji da kansu. Sojojin musulmai kuma 300 da 'yan kai, wanda Allah ya ba su nasara akan waɗancan kafirai, suka kashe wajen mutum 70, suka kama wajen mutum 70, sannan saura kuma suka ranta a nakare. Wannan yaƙi ya zama wato gagarabadau wajen lissafin cewa rainin da kafiran Makka suka yi wa musulmai a baya, to lokacin shi ya ƙare. Allah ya ɗaukaka musulunci da yaƙin Badar. Allah ya ɗaukaka waɗanda suka je yaƙin Badar. Allah maɗaukakin sarki ya ba su falala mai yawa, ya ce a gaya musu komai suka yi ma babu komai. Yaƙin Badar, kamar yadda muka ambata a darasin da ya gabata, mashahurin yaƙi ne, yaƙi ne abin alfaharin musulunci, yaƙi ne da musulmai suka samu ɗaukaka a sanadiyarsa, yaƙi ne da ya dirmusa hancin kafiran Ƙuraishawa a cikin ƙasa. Da suna alfahari, suna jabberanci, suna cika baki, suna ganin sun fi ƙarfin kowa, amma Allah ya nuna musu iyakarsu, Allah ya nuna musu irin yadda yake da ƙarfin juya al'amura. Allah ya kunyata su, Allah ya ainihin ƙasƙantar da su a sanadiyan wannan yaƙi. Abu na gaba da ya faru a daidai irin wannan lokaci har ila yau shine watan a shekara ta 95 bayan hijira, a shekara ta 95 bayan hijira, rasuwar wato kafin nan a shekara ta 40, afwan, a shekara ta 40 bayan hijira, a daidai irin wannan lokaci aka samu wannan ɗan ƙalaƙatan, wato ɗan khawarija da ake cewa Abdurrahman ibn Muljam al-Thaqafi, wanda ya caka wa Sayyidina Ali wuƙa mai guba a jikinsa, wanda a sanadiyar wannan wuƙa Sayyidina Ali ya rasa rayuwarsa. Da yake bai rasu a ranar ba sai da ya kwana kamar 5 yana jinya, sai a wajejen rana 22 wato ga wata na Ramadana sannan Allah ya mishi cikawa. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa falala, Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Wannan ba khawarije dama Sun ƙulla mummunar shawara ne shi da wasu ƙawaye abokansa 'yan ƙalaƙata irinsa akan za su kashe Sayyidina Ali, su kashe Sayyidina Amr ɗan As da kuma Sayyidina Muawiya. A irin mummunan tunani da mummunar aƙida irin tasu ta Khawarija, gani suke idan sun yi haka to wai sun kawo ƙarshen duk wata rigima da ake a tsakankanin musulmai. Amma Allah cikin ikonsa ba su samu halin kashe waɗancan guda biyun ba, sai Sayyidina Ali ne aka samu Allah ya azurta shi da shahada a wannan rana. Suka yi mishi wannan mummunan rauni da makami wanda yake mai dafi a tare da shi, wanda kuma wannan shine ya sanadiyar wato rasa rayuwarsa. Allah Ubangiji ya ƙara masa yadda da ɗaukaka, Allah ya ƙara masa falala. Abu na gaba, a shekara ta wato a shekara ta abin nan, kamar yadda na ambata, a shekara ta 95, shekara ta 95 bayan hijira, a bisa ɗaya daga cikin zantuttuka, tunda akwai saɓani akan wannan, shine rasuwa ta auku ta Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaju dai wannan da sunan shi yayi tambari a matsayin ɗaya daga cikin 'yan siyasa masu iya makircin siyasa, masu faɗa a ji a daular Bani Umayya, wanda kuma ya zubar da jini ba ɗan kaɗan ba a tsawon lokacin da yana sarauta, imma dai a matsayin gwamna a ƙasar Kufa ko kuma sanda ya kai hari ma Abdullahi ɗan Zubair a ƙasar Makka. Hajjaju ya shahara da zubar da jini, ya shahara da wala'insa ga Banu Umayya, ya shahara da rashin wato tausayi da rashin a ɗaga wa mutane ƙafa, kamar yadda shahara kuma da fasaha wajen magana da jarinta a wajen yaƙi da kyauta. Dama dai ya zo a cikin hadisin da ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a yi wasu mutane guda biyu a cikin ƙabilar Thaqifa, ɗaya maƙaryaci ne na innanaha wanda zai da'awa annabta, ɗayan kuma mai zubar da jini ne da kisa ba ji ba gani. Wannan mai zubar da jini da kisa ɗin to shine Hajjaju ɗan Yusuf. To a wannan rana shi ma Hajjaju Allah ya masa rasuwa. Sai kuma a shekara ta 124 bayan hijira, rasuwar wani gagarumin malami, shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihabin Zuhri, al-Imam Zuhri, babban malami cikin malaman sunna, ɗaya daga cikin mashahuran malaman hadisi wanda suka kiyaye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka karantar da ita, suka yi riwayata, suka yaɗa ta. Malami ne na gani da faɗi, malami ne da aka daɗe ba a ga irinsa ba. Ya karantar da mutane irin su Imam Malik, ya karatu a gun wasu daga cikin sahabbai da wasu daga cikin manyan tabi'ai. To shi ma a irin wannan rana Allah ya yi masa rasuwa. Al-Imamu Muhammad ibn Muslim ibn Shihabin Zuhri ya rasu a wannan irin rana bayan ya shekara kusan 80 da wani abu a duniya. Allah Ubangiji ya ga afwan, ya shekara wato kusan 70 da wani abu a duniya. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa yana cikin ni'ima, Allah ya sa yana cikin aljanna. Malaman ƙididdiga na ilimi suna ƙididdige yawan hadisansa, hadisai sama da 2,200 waɗanda shi kaɗai ya ruwaito su. Allah ya gafarta masa. Sai kuma a ta shekara ta 130, Abdullahi ibn Zakwan, shi ma babban tabi'i daga cikin malaman ƙasar Madina, shi ma a daidai irin wannan lokaci ya rasu a shekara ta ainihin 130 bayan hijira. Sai kuma a shekara ta 223 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daidai lokacin da sojojin musulmai ƙarƙashin jagorancin Al-Khalifa Al-Mu'tasim, wannan halifa na Abbasiya, sojojin musulmai suka ci nasara akan daular Bizanta, wanda suka buɗe garin Amoriya, wanda tarihin buɗe wannan gari yana komawa ne zuwa ga labari da shi wannan halifa Al-Mu'tasim ya samu cewa a garin sojojin kafirai suna cin mutuncin mutane masu rauni cikin musulmai, har ma an zo wasu kafirai suka kama wata mata za su yi mata fyaɗe, za su lalata da ita, ta dosa ihu tana cewa wa Mu'tasima.
yana neman agajinka Mu'tasim. Wannan labari da ya iske shi, aka ce daga inda yake zaune daga nan ya ɗauki takobi ya ce ba zai yiwu ya ji daɗin bacci ko ya ainihin sakata ya wala ba har sai ya kai ma wannan baiwa Allah agajin da ta nema daga gare shi. Daga nan fa ya kama hanya, ya yi doguwar tafiya, ya je ya turke mutanen garin, ya tsare su, suka ɗanɗani azaba, sannan suka fito aka yaƙi, wanda kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi nasara da shi da sojojin musulmai waɗanda suke tare da shi, aka buɗe wannan gari na ainihin wato Amuriya, wanda a yanzu garin yana ƙasar Sham ne, yana yankin ainihin wato ƙasar da Isra'ila ta ƙwace na Falasɗinu. Wannan kenan. Abu na gaba wanda ya faru a daidai irin wannan rana shine wato abin da ya faru na a cewa Sarki Azzahiru Baibars a shekara ta 709, Sarki Azzahiru Baibars ya sauka daga ainihin wato a sarautar Misra.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد.